Yakan warware da ikon Allah. A wani lokaci gano inda aka bizne shi a ciro shi ma kawai yakan samar da waraka, kamar yadda mun ji yadda ya faru a ambaliyan ruwan da aka yi na shekarar da ta gabata a garin Maiduguri. An samu mutanen da suka yi shekara 40 suna fama da rashin lafiya, wasu ciwon hauka. A dalilin wannan ambaliyar ruwan da aka yi ya tone waɗansu kabarurruka a makabarta, sai gashi an fito da waɗansu ƙulli na sihiri da aka yi, ruwan ya fito da su. Daga wannan lokaci wa'annan bayin Allah suka samu waraka daga sihirin da aka yi musu. Wannan ya nuna mana ashe daga cikin babban hanyar samun waraka daga sihiri shine a gano inda aka jefa, aka je aka ɓoye abin da aka yi sihirin a jiki. In aka fidda shi, to wannan hanya ce ta samun waraka na wanda aka yi wa sihiri. Hanya ta biyu, ya ku bayin Allah, shine karanta ruqya ta shari'a, shine tawaida da za a karantawa mutum wanda yake mara lafiya da ake ganin an yi masa sihiri. A karanta masa waɗannan ruƙiya ta shari'a, wanda waɗansu ayoyi ne da waɗansu zikirori da addu'o'i wanda suka tabbata a shari'a, tare da yi masa tofi da waɗannan ayoyi da zikirori da addu'o'i waɗanda suke ma'asurat. A yi ma wannan wanda ake ganin an yi wa sihirin, a karanta masa su, a tofa masa su. Wannan yakan sa a samu waraka daga sihirin da aka yi wa wannan bawan Allah da ake ganin ya samu matsala na larura na sihiri. Amma ita wannan ruƙiya ba ta zama ruƙiya shar'iyya har sai ta haɗa sharuɗa guda uku. Sharaɗi na farko shine wajibi ne ta zamo an yi ta ne da ayoyin Alƙur'ani da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da kuma addu'o'i waɗanda suke tsaftatattu, wanda babu wasu kalmomi a cikin na nuna jiji da kai ko na ƙetare iyaka cikin dokokin Allah jalla wa'ala. Ya zamo an yi ta ne da addu'o'i tsarkaka wanda suka ginu a bisa ma'auni na Alƙur'ani da hadisi da kuma maƙasid na shari'ar musulunci. Abu na biyu, wajibi ne wannan ruƙiyya ta zamo an yi ta ne da lafazi na Larabci, da ita za a karanta waɗannan ayoyi na Alƙur'ani da waɗannan azkar da addu'o'in nan da za a karanta ma shi wannan marar lafiya. Sannan abu na uku da ya zama wajibi ruƙiyya ta cika na sharaɗi shine ya zamo shi wannan bawan Allah da yake yin wannan ruƙiyya ɗin ya zamo zuciyarsa ta rataye ga Allah Maɗaukakin sarki, shi ma wanda ake ma ruƙiyya ɗin zuciyarsa ta ratayu ga Allah subhanahu wa ta'ala, domin lallai waraka a wajen Allah ta'ala yake shi kaɗai, kuma waraka da izininsa ne kaɗai ake samu. Abinda Allah ya so ne yake kasancewa, abinda Allah bai ga daman ya kasantu ba ba zai kasantu ba, domin Allah Maɗaukakin sarki gwani ne wanda yake mai ilimi. To da wannan ya zama ruƙiyya dole sai ta cika waɗannan sharuɗa guda uku kafin take zama ruƙiyya wacce take yarjejjiya a shari'ar musulunci. Ya ku bayin Allah, ita ruƙiyya ba wani ta'aba bace da aka keɓance wani mutum guda ɗaya cewa shi kaɗai ne yake iya ruƙiyya a samu waraka, a samu amsawa a wajen Allah Maɗaukakin sarki cikin mutane. Wannan kuskuren tunani ne. Aba ce wanda take ƙofar ta buɗe yake ga dukkanin wani mutum musulmi. Kai a ƙashin kanka in baka da lafiya kana iya wa kanka ruƙiyya, kamar yadda sahabban manzon Allah sallama sun yi. Manzon sallama shi da kansa, ummuna Aisha radiyallahu anha ta tabbatar mana in bai da lafiya yakan yi wa kansa tofi shi da kansa da suratul Ikhlas da mu'awwadhataini, yakan karanta ya tofa wa kansa don samun waraka. Lokacin da rashin lafiya ya masa tsanani bai iya yi da kansa, sai ya zamo takan kamo hannunsa sai ta yi masa, sai ya shafe, ya shafa da kansa a jikinsa. Kuma sahabbai da yawa sun yi wannan, haka nan ya biyo kan sauran magabata na ƙwarai. Da haka kai da kanka kana iya wa kanka ruqiyya, kenan ka karanta ayoyi na Alƙur'ani mai girma, ka tofa a hannunka ka shafe jikinka, ko ka tofa a ruwa ka sha ka shafa a jikinka don samun waraka. Ba lallai sai in wani ne zai yi maka ba. Haka nan kuma wani ɗan uwanka yana iya maka ruqiyya, abokinka yana iya maka ruqiyya, matarka tana iya maka ruqiyya, kamar yadda yanzu na ishara ga ummuna Aisha ta yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Da haka akwai abin mamaki yadda zaka ga jama'a suna tururuwa na zuwa wajen wani mutum ko wajen wata mace wai neman a musu ruqiyya, saboda ana ganin akwai sihiri ko masul jinnu a tare da su, sai a riƙa tattaruwa zuwa wajen wani wai shine ake ganin zai ruqiyya kadai a samu waraka. Sun manta cewa waraka a hannun Allah Maɗaukakin sarki yake, sai ya zama suna ganin kamar wannan waraka a hannun waɗannan bayin Allah ne kawai yake. Wannan kuskuren tunani ne, ba daidai ba ne.
Lallai babu shakka idan ana ganin mutum mutumin kirki ne, to lallai dama so da yawa duk abin da ya shafi roƙon Allah ne, to wanda ake ganin salaha tare da shi lallai ya fi tasiri sama da wanda ba shi ba. Idan mutum akwai alaman takatsantsan tare da shi, gujewa haram, kame harshensa, yawan ambaton Allah da sauran ayyuka na alkhairi na nagarta, to lallai lokacin da zai yi ruƙiya, ruƙiyarsa tana iya yin tasiri sama da na wanda ba shi ba, saboda Allah za a roƙa, kuma Allah ta'ala ya fi nuna tarayyarsa da wanda ya fi kiyaye dokokinsa da neman kusanci zuwa gare shi subhanahu wa ta'ala. Sai dai abin da ya fi ɗin dai mutum ya yi wa kansa ruƙiya, idan haka bai yi ba ɗan uwansa ya masa, in bai yi ba a samu wani mutumin da ake ganin mutumin kirki ne, sai a je gare shi domin ya yi ruƙiya don neman waraka akan rashin lafiyan da yake damun bawan Allah nan da ake ganin sihiri ne ko kuma masul jinni ne. Amma dai duka da mai yin ruƙiyan da wanda za a masa, kowa ya ji a zuciyarsa cewa ba wani wanda mai tasiri a ciki, mai tasiri a wajen samun waraka kawai shine Allah subhanahu wata'ala. Da haka kai bawan Allah kada ka raina kanka, ka ji cewa wai kai Allah ba zai iya bada waraka a kanka ba. Da yawa an samu mutanen da ake ganin su ba komai bane, amma sun roki Allah don neman waraka ma waɗansu bayin Allah ko wa kansu, kuma Allah ta'ala ya amsa musu a cikin ƙanƙanin lokaci, an samu mafita akan abin da yake na laruran da yake damun bayin Allah. Abu na uku ya ku bayin Allah, na hanyoyi da ake bi don samun waraka ko lalata sihirin da aka yi ma wani bawan Allah, shine yin magani da zuma da habbatus sauda da man zaitun da ruwan zamzam da waɗansu su daga cikin magunguna waɗanda suke masu albarka. Idan mutum ana tunanin an yi masa sihiri, zuma in aka ɗauke ta aka karanta ayoyin Alƙur'ani a ciki, aka yi tawassuli aka sha, ana samun waraka, saboda Allah maɗaukakin sarki da nassin Ƙur'ani ya tabbatar da cewa zuma waraka ce. Manzo sallama ya yi jinya iri daban-daban da zuma da yake ba wa mutane dama su sha. Sai dai ita zuma tana magani kuma abinci ne. Idan kana so ka sha zuma ta zamo magani a gare ka, to ana shan ta ne kar ta haɗu da wani abinci ko abin sha. Sai ka sha ta lokacin da baka ci komai ba, kuma bayan ka sha ka samu awa ɗaya kafin ka ci komai, to za ta zama maka magani. Amma in ka sha zuma tare da abinci, to lokacin ita ma ta rikide ta zamo abinci a jikinka maimakon ta zamo magani. Sannan akwai habbatu sauda, manzon sallama ya ce shifa'un min kulli da'in illa sam, ita waraka ne daga kowane cuta sai dai a samu. Sahabbai suka ce me a samu? Manzon Allah ya ce shine mutuwa. Da haka babu wani ciwo da zai damu dan adam, ko sihiri ko masul jin ko ma wani irin nau'in cuta ne da ake ganin a yau ya gagari likitocin duniya, in dai mutum zai riƙa ta'ammuli da habbatu sauda, yana sha yana shafawa, to insha Allah sai Allah ta'ala ya bashi waraka akan wannan ciwon da yake damunsa. Sannan haka nan zaitun, Allah madaukakin sarki ya ambaci zaitun da cewa a bishiya ce mai albarka. Manzon Allah sallama ya ce ku ci 'ya'yan zaitun, sannan kuma ku shafa man zaitun ɗin ku kuma sha man zaitun ɗin ku yi dafa abinci da shi, domin akwai waraka a cikin ta'ammuli da man zaitun. Shi ma idan mutum yana ta'ammuli da man zaitun, yana sha yana shafawa, musamman in ya ƙara da karanta waɗansu ayoyi a ciki, yana zamo masa waraka daga dukkanin wani abu wanda yake da alaƙa da sihiri ko masu irin na jinnu. Haka nan ma'u zamzam, manzon Allah sallama ya ce duk abin da ka sha ruwan zamzam domin sa Allah ta'ala zai baka shi. Da haka ko da sihiri ne mutum ake tunanin an yi masa, in dai zai sha ruwan zamzam ya shafa da nufin Allah madaukakin sarki ya bashi mafita daga wannan abin da yake damunsa, to Allah madaukakin sarki zai amsa masa. Da sauran waɗansu nau'ika na magunguna irin su qusul hindul bahari da manzon sallama ya ce fihi sab'atu ashfiya, akwai waraka daga cututtuka guda bakwai a cikin qusul hindul bahari. Akwai irin su itacen ɓaure da Allah ta'ala ya yi rantsuwa da shi cewa wattin wa zaitun, attin shine ɓaure da ganyensa da sassaƙinsa da komai nashi waraka ne daga abin da yake damun bayin Allah na nau'i daban-daban na cututtuka. Waɗannan duka amfani da su ana samun waraka daga matsala irin na sihiri idan ana tunanin mutum akwai sihiri a tare da shi. Abu na huɗu ya ku bayin Allah, babban malami Sheikh bin Baz rahmatullahi alaihi ya ba da shawari mai muhimmanci wanda kuma an gwada an ga tasirin hakan, shine mutumin da ake ganin akwai sihiri a jikinsa ya samu ganyen magariya ɗanyu guda bakwai, ɗanyen ganyen magariya guda bakwai. Idan ya same su sai ya sanya su a tsakanin dutse da dutse ya dandaka. Idan ya dandaka su a tsakanin dutse da dutse sai ya samu ruwa ya zuba su a cikin ruwa. Idan ya zuba a cikin ruwa sai ya karanta ayatul kursiyu a cikin ruwan.
Ya kafa kansa, iskan bakinsa lokacin da yake karatun ya riƙa sauka a cikin ruwan, ya karanta ayatul kursiyu, ya karanta qul huwallahu ahad, suratul ikhlas kenan, ya karanta suratul falaq, ya karanta suratul nas. In ya samu dama waɗannan ya karanta su sau uku uku a cikin wannan ruwa ɗin. Sannan ya karanta ayoyi da ake kiransu ayoyi na warware sihiri, ayoyin da suke cikin suratul araf da suratul Yunus da suratul taha. In ya karanta su a cikin wannan ruwan sai ya riƙa sha yana wanka da shi, ya yi ta maimaita wannan har zuwa lokacin da Allah Maɗaukakin sarki zai ba shi lafiya daga wannan sihirin da aka yi masa. Wannan da yawa an gwada kuma an ga tasirin hakan, an samu waraka a dalilin ta'ammuli da wannan tsari. Sannan abu na biyar, ya ku bayin Allah, shine idan mutum ana tunanin an yi masa sihiri ko yana tunanin an yi masa sihiri shi kansa, to akwai yin hijama, shine yin ƙaho. Ko dai hijama wanda wanzamanmu suke yi, ko hijama wanda a yau malamai na bincike na Islamic, malaman likitocin musulunci suka binciko kenan, na hijama da ake yi za aka zamanantar da shi ta ɓangaren malamai likitoci na musulunci. Kowanne mutum in yayi sunansa ana kiransa hijama. Shi ma hanya ne da ake bi a zuƙe sihiri daga jikin mutum ko da a wani gaba yake. Allah Maɗaukakin sarki ya ƙara yadda da shi. Manzo Allah yake cewa inna afdala ma tadawaitum bihi alhijama, lallai daga cikin mafi falalan abin da za ku riƙa jinya da shi shine ku riƙa yin ƙaho. Ƙaho yana cire dukkanin wani cuta a jikin ɗan adam, hatta cututtukan da suke da wahalar magani, idan aka yi wa mutum ƙaho cikin ikon Allah yakan samu waraka daga wannan cuta ɗin. Abu na shida, ya ku bayin Allah, shine yawaita yin addu'a da ƙasƙantar da kai zuwa ga Allah subhanahu wata'ala ta hanyar neman waraka. Lalle wannan abu ne wanda shi ma ake samun waraka daga dukkanin wani abu mai cutar da ɗan adam. Sannan Allah Maɗaukakin sarki yakan amsa kiran wannan bawa nashi mai tsananin buƙata, saboda ya nuna ƙasƙantar da kansa zuwa ga Allah subhanahu wata'ala. Kira na ƙarshe zuwa gare mu, ya ku bayin Allah, a ƙarƙashin wannan maudu'i da muka tattauna na makonni guda uku a jere, shine mu sani lallai ba a warware ɓarna da ɓarna. Ba yadda za a yi ɓarna a warware ta da ɓarna. Kana tunanin an yi maka sihiri kuma kai ma ka je ka yi sihiri, wannan ba mafita ba ce. Kamar yadda bai taɓa halatta mutum a yi masa sihiri ya je a yi masa sihiri don a warware masa sihirin da aka yi masa ba, kuma baya taɓa inganta a tunkuɗe shirka da shirka. Wani ya je ya zama arni, ya yi maka tsafi, ya yi maka sihiri, ya je boka ya yi aikin bokanci a kanka, kuma kai ma ka je wajen wani bokan ko ɗan duba ko ɗan sihiri da sunan a warware maka wannan, da kai da shi duk kun zama arna. Musulunci bai yarda da wannan ba. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama ya ce Allah ta'ala bai sanya wa al'ummansa waraka cikin abin da Allah ya haramta musu ba. Da haka duk abin da ka san haramun ne a musulunci, to ba a neman waraka ta wannan hanya. Da haka duk masu zuwa wajajen mutane, kaji an ce ga wani can aljanu sun buɗe masa ido, ga wata can aljanu sun buɗe mata ido, tana ba da magani, tana da kaza, wannan duka shirka ne, duk nau'ika ne na shirka. Ba yadda za a yi mutum bai yi karatu ba ya ce wai ya san yadda zai yi maka jinya kuma ka yadda, ba zai taɓa yiwuwa ba. Harkan jinya in na asibiti ne an san inda ake zuwa akwai jinyan asibiti, in na gargajiya ne an san ya ake yi mutum ya samu gogewa a harkan jinyan gargajiya har ya zama mai ba da maganin gargajiya. In ma na Islamic ne an sanya ake yi na mutum ya je ya koyi karatun ya san yadda zai yi ya bayar. Amma rana tsaka ka san mutum bai yi karatu ba, bai je ko ina ba, bai zauna a wajen mai ba da magani ya koyi yadda ake ba da magani ba, kawai wai sai a ce aljani ya buɗe masa ido wai yana ba da magani, kuma a je wajensa kuma ka ce wannan babu sharri a ciki. Duk yadda Allah ta'ala ya faɗa mana waye shedan, menene kiyayyensa da al'umman Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kai tun daga kan Annabi Adam zuri'arsa, kiyayya da gaban da ke tsakanin zuri'ar Annabi Adam da shedanu, tuntun wannan abun yana nan. Kuma yau ka ji an ce wai ga wani wai zai riƙa ba da magani dan a warke, kuma shedanu ne suke faɗa masa maganin nan, kuma wai 'ya'yan Adamu ne za su sha su warke. A ce maka wannan abun babu saban Allah a ciki, ai kai ma ya kamata ka tambayi kanka. Allah ba zai faɗi magana magana ta zama saɓanin haka ba, manzon rahama ba zai faɗi magana maganar ta zama saɓanin abin da suka faɗa ba. Abin da suka faɗa shine gaskiya, kai ne ka tafi akan ɓata. Da haka ya ku bayin Allah, ku kiyaye wannan. Kada mutum garin neman ido, garin neman gira ya rasa ido. Kada garin neman lafiya dan kana tunanin an maka sihiri ka je ka zama arni. Da haka ku san ina za ku je ku nemi magani, kuma ku san da me za ku yi jinyan magani. Duk abin da cinsa ko shansa haramun ne, to ba a jinya da shi. Duk mutumin da yake sihiri ko duba ko bokanci ba a zuwa wajensa neman magani.
Allah Maɗaukakin sarki ya kare mu da kariyarsa, ya shirya da al'ummarmu daga kauce ma wannan mummunar hanya wacce take taraba mutane da imani da jawo fitina a cikin al'umma. Kamar yadda muka faɗi, babu sharri da yake bayyana cikin al'umma ya lalata ta kamar a ce a samu masu tsafi da masihirta da bokaye a cikinsu. Duk wani aikin ɓarna da Allah ya haramta, boka yana yin umarni da yinsa. Boka yana sa ɗa ya yi zina da uwarsa. Boka yana sa mutum ya yi luwaɗi da matansa, ya yi luwaɗi da ɗansa. Boka yana sa a yanka jariri aihuwar ranar don a ciro wani abu na jikinsa ko kuma a sha jinin jikinsa. Don haka da kisan kai, da zina, da luwaɗi, da cin haram, da duk wani aikin ɓarna, babu abu guda ɗaya wanda boka baya sa a yi. Shi yasa malamai da yawa suke da fahimtar cewa da a samu boka guda ɗaya a gari gara gidan karuwai guda 40. Saboda iya ɓarnan gidan karuwai shine zina ake yi. Shi ko boka zai sa a yi zinan, zai sa a yi kisan kai, zai sa a yi sata, zai sa a yi luwaɗi, kuma gashi ya raba mutane da imaninsu. Allah Maɗaukakin sarki ya kare al'ummarmu daga wannan mummunan sharri wanda yake lalata addini. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya kiyaye mu baki ɗaya da kiyayewansa, ya kuma kare mu daga dukkanin kaidi na dukkanin wani nau'in fajiri da sharrin masu sihiri, ya kuma kare mu akan komai da wanda yake fitina ne ga rayuwar ɗan adam mai taɓa masa imani, domin Allah ta'ala mai iko ne akan dukkan komai. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid, wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. وارض اللهم عن الخلفاء الراشدين أبي بكر وعمر وعثمان وعلي، وارض اللهم عن الصحابة أجمعين وعن التابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وأنا معهم بمنك وكرمك وإحسانك يا أكرم الأكرمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداء الدين وهم حوزة الدين يا رب العالمين. اللهم آمنا في أوطاننا وأصلح أئمتنا وولاة أمورنا واجعل ولايتنا في من خافك واتبع رضاك يا رب العالمين. اللهم اشف مرضانا وعاف مبتلانا وارحم موتانا يا أرحم الراحمين. اللهم وفق ولاة أمورنا لرضاك وأعنهم على طاعتك يا ذا الجلال والإكرام. اللهم احفظ جنودنا واحم حدودنا وثغورنا يا رب العالمين، واحفظ رجال أمننا يا رب العالمين. اللهم اشف مرضاهم وارحم موتاهم وتقبلهم في الشهداء يا أرحم الراحمين. اللهم بارك لمن حضر معنا صلاتنا هذه في علمه وعمره وعمله، وبارك له في بدنه وصحته وعافيته، وبارك له في أهله وولده، وبارك له في ماله ورزقه، واجعله يا ربنا مباركا موفقا مسددا أينما حل أو ارتحل. اللهم آت نفوسنا تقواها زكها أنت خير من زكاها أنت وليها ومولاها. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم أصلح لنا ديننا الذي هو عصمة أمرنا، وأصلح لنا دنيانا التي فيها معاشنا، وأصلح لنا آخرتنا التي فيها معادنا، واجعل الحياة زيادة لنا في كل خير والموت راحة.